نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 21 ga watan 6 a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 7 ga watan 8 shekara ta 2004 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin, wanda muka samu dogon hutu na kusan shekaru 2. Darasi da na yi na ƙarshe a nan gurin mun yi shi ne a ranar 6 ga watan 3 Rabi'ul Awwal a shekara ta 1423. Kaga kenan har mun ɗora akan shekara biyu. To bayan na dakata saboda waɗansu uzurruka, Malam Nasir ya ci gaba, shi ma ya yi wani adadi, waɗansu uzurruka suka hana shi zuwa. Ban san a daidai ina ya tsaya ba, amma ni na san a ina na tsaya a wancan lokaci. Da haka a nan gurin muna da zaɓi guda biyu, ko dai mu ɗora inda shi ya tsaya, wannan idan har an ci sa'a dukkan ƙasar ɗin da suke daga farkon ƙasar zuwa inda ya tsaya akwai su na bidiyo da audio gaba ɗaya. Na da yanzu ittifaki muke so mu, ko dai mu tsaya daga can ko mu tashi daga inda na tsaya. Domin a ƙashin gaskiya bukatun ci gaba da wannan darasi duk da akwai su a nan Kano da yawan gaske, amma wallahi waɗanda suke daga wajen Kano su suka fi yawa, su ma suka fi caccaka ta akai, suka ce suna bin kasa ɗin tun daga farko har zuwa inda aka tsaya. Saboda haka inda na tsaya ne, mun tsaya a ƙarshen babin da yake magana akan falalar menene? A ba alhubbu fillahi ne ba? Na'am, haka ne. Babu fadlil hubbi fillahi wal hathi alayhi wa ilami ar-rajuli man yuhibbuhu annahu yuhibbuhu wa ma za yaqulu lahu idza a'lamahu. Wannan shine babi na ƙarshe da muka karanta, wanda muka karanta hadisin ƙarshe a cikin sa, hadisin Anas dan Malik, anna rajulan kana inda an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam famarra bihi rajulun faqala ya rasulullah inni la uhibbu hadha, faqala lahu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a'lamtahu a'lamtahu? Qala la. Qala a'limhu. Falahiqahu faqala inni uhibbuka fillah, faqala ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani lahu. Hadisin Abu Dawud kenan. Wannan shine ƙarshen abin da muka karanta a wancan lokaci, kuma shine ƙarshen darasi na 55. Yau za mu tashi farkon darasi kenan na 56. Babu alamati hubbillahi ta'ala lil abdi wal hathi ala takhalluq biha was sa'i fi tahsiliha. Wato darasi na 56 kenan. Babu alamati hubbillahi ta'ala lil abdi. In za ku yi magana ai sai ku yi a hankali, kowa ya magana da makwacinsa a hankali in bai ga babban bai har yau. Babu alamati hubbillahi ta'ala lil abdi wal hathi ala takhalluq biha was sa'i fi tahsiliha. Wato wannan babi da za mu tashi a kansa yana magana ne dangane da alamomin son Allah game da bawa. Idan bawa yayi da'awar cewa ina son Allah, wani alamomi za a gani a tattare da shi wanda suke gaskata da'awarsa, waɗanda kuma idan an rasa su za a ɗauka da'awar nan da ya yi ƙarya ce. Wal hathi ala takhalluq biha. Sannan babin zai karantar wajen zaburaswa dangane da ƙoƙarin ɗabi'antuwa da wannan sifa ta san Allah. Mutum ya zama mai san Allah, ya koya wa kansa san haka. Wasa'i fi tahsiliha, da yin aiki tukuru wajen ƙoƙarin tabbatar da sifar son Allah.
قال الله تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Ayar farko a cikin wannan babi tana cikin Ali Imran. Allah Maɗaukakin sarki ce: kul, ka ce da su, in kuntum tuhibbuna Allah, in har kun kasance kuna son Allah da gaske, fattabi'uni, to ku yi mun biyayya. Idan kun yi mun biyayya ɗin nan, yuhibbukumullah, Ubangiji ta'ala zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan Ubangiji zai gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, Ubangiji mai gafara ne sannan ko mai jin kai ne. Wannan aya da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce ta sauka ne domin mayar da martani ga Yahudu da Nasara, saboda su ne suka yi da'awar su masoya Allah ne, ɗoriya akan da'awar su ‘ya'yan Allah ne. Wa qalat al-yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Yahudu da Nasara suka ce mu ‘ya'yan Allah ne sannan mu masoya Allah ne. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya, inda gaske ne kuna son Allah, alamar kuna son shi din shine ku yi biyayya ga manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda a magance da a aikace ayyukansu da maganganunsu duk sun saba manzon Allah, sawa'un su Kirista ko kuma su Yahudu. Kaga a nan da'awar suna son Allah ba gaske ba ne, don inda da gaske ne suna son Allah da sun yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka ƙarƙashin wannan aya mun samu ɗaya daga cikin alamomin son Allah, shine a ga mutum yana me? Yana biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Biyayya gare shi a cikin abin da ya shafi itikadi, kudurin zuci. Biyayya ga manzon Allah cikin abin da ya shafi ayyuka na gabbai. Biyayya ga manzon Allah cikin abin da ya shafi maganganu. Biyayya gare shi cikin halaye da ɗabi'u. Biyayya gare shi cikin hukunce-hukuncen da ya zartas. Biyayya cikin wajibai, biyayya cikin abin da ya shafi mustahabbai, biyayya cikin abin da ake kira usulul dini, shika-shikan addini, wato a aqida kenan. Biyayya akan furu'ud din, wato abin da ake kira rassan addini, hukunce hukunce na fiqh. Cikin komai a ga mutum yana biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ita ce babbar alama daga cikin alamomin da ke nuna mutum yana son Allah. Dukkan wanda ya da'awar son Allah matuƙar ba haka ya zama ba, to wannan da'awa ta ta zama ba gaske ba kenan. Sannan idan mutane sun bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da za su samu na sakamako shine abin da aya ta ce, yuhibbukum Allah, sai ku Allah ya kaunace ku. Wato bin manzan Allah na gadarwa da bawa Allah ya so shi. Abu na biyu, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku. Ma'ana biyayya ga manzan Allah ita kuma tasirin ta kenan a cikin rayuwa. Biyayya za ta gadarwa da mutum Allah ya so shi, sannan za ta gadarwa mutum a gafarta masa zunubansa. Wallahu ghafurur rahim, Ubangiji ta'ala mai gafara ne sannan kuma mai jin kai ne. Aya ta gaba kuwa tana cikin ayoyin suratul ma'ida. Ubangiji ta'ala ce, ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dini, ya waɗanda suka yi imani cikin ku dukkan wanda ya ridda ya bar addininsa, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, to da sannu Ubangiji ta'ala zai zo da waɗansu mutane, yuhibbuhum wa yuhibbuna, waɗanda suke son Allah kuma Allah yake son su, adillatin 'alal mu'minin, masu kaskantar da kai ne su ga mummunai, ba sa nuna mummunai girman kai, ba sa nuna wa mummunai dagawa, a'izzatin 'alal kafirin, masu nuna ji da isa ne game da kafirai, wato ba sa sassautawa kafirai ta hanyar su kaskanta a gaban kafiri, a'a suna nawa kafiri izza da buwaya, suna takama da imanin da Allah ya arzuta su da su. Yujahiduna fi sabilillah, kuma mutane ne masu yin jihadi don yada kalmar Allah. Jihadi don yada kalmar Allah da dukkan abin da ake iya jihadi da shi, sawa'un jihadi da rai ko jihadi da dukiya ko jihadi da harshe. Tunda inda duk Allah ya magana jihadi galibi yakan ambaci jihadi da dukiya da kuma jihadi da gangan jiki. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Sannan manzo Allah kuma ya ƙara jihadi da harshe, Jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum, wato ku yaƙi kafirai wato ta hanyar dukiyoyinku da kayukanku, sannan kuma da harsunanku, wato mayar da martani a gare su idan sun faɗi wata magana da bata dace ba game da musulunci, warware shubha da za su kawo don rikita kwakwalan masu raunin imani ko masu jahilci, su kawo wani suka da za su soki musulunci don su sa a guje masa. To jihadi da harshe a nan gurin shine ku wayar da kan yan uwanku musulmai game da sukan da kuka yi, ku nuna fuskar kasawar sukan nasu da cancantar musulunci a matsayin sana addinin da ya kamata dukkan bashariya ta riko da shi, dukkan bil'adama a ban kasa. To ga kun yaki da su ko gwagwarmaya da su da harsunan ku kenan. Yujahiduna fi sabilillah, suna jihadi dan yada kalmar Allah. Wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi wajen yada kalmar Allah a ban kasa. Ubangiji ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha, wannan falala ce ta Ubangiji wanda yake bayar da ita ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, Ubangiji mai yalwa ne sannan kuma masani ne. To wannan aya ita ma ta bayyana ɗaya daga cikin alamomi na san Allah. Daga cikin alamomin san Allah, mutum zai zama mai kaskantar da kai ga 'yan uwansa mummune, mai tawazu wajen rayuwarsa da mummune, ko da ko akwai abin da ya bambanta shi da su na ilimi ko dukiya ko mulki ko mukami ko matsayi ko kyan halitta ko koshin lafiya ko dukkan wani abin da wani yake ɗara wani da shi a duniya. Ya ɗara mummune da ɗaya daga cikin waɗannan al'amura ko dukansu, amma tare da haka yana kaskantar da kai a gare su, baya jin cewa shi ya fi su. To wannan alama ce ta mutum yana son Allah. Na biyu, nuna wa kafiri wato isa, ta yadda baka nuna kaskanci a gaban kafiri, baka nuna kai wulakantacce ne a wajensa, kana nuna kai mai izza ne, kai mai buwaya ne, kai mai ɗaukaka ne. Tunda Allah ce walillahi al-izzatu wa li rasulihi wal mu'minin walakin al-munafiqina la ya'lamun. Ma'ana izza da buwaya ta tabbata ga Allah, kamar yadda izza take tabbata ga manzon Allah, kamar yadda izza kuma take tabbata ga mummunai. To kai kana ganin cewa imanin ka ɗin nan shine izzarka, dan haka babu yadda za a yi ka kaskanta a gaban wani kafiri ko me ko yake mallake da shi a duniyar nan. To wannan ita ma alama ce ta mutum yana son Allah. Sannan kuma alama ta gaba, aljihadu fi sabilillah, yujahiduna fi sabilillah, wato yada kalmar Allah, sawa'un da dukiya ko da kai ko kuma da harshe, kamar yadda muka yi bayani a baya. A samu cewa a cikin dukkan yunkurin ka shine yaya za a yi addinin musulunci ya yaɗu a ban kasa. In ko ya riga ya yaɗu, jama'a sun yi riko da shi, yaya za a yi su fahimce shi kamar yadda Allah ya saukar da shi, ba a gurɓace da bidiyoyi da shirka ba. Kakan yi yunkurin hakan ta tabbata ta hanyar dukiyarka, ta hanyar iliminka, ta hanyar harshenka, ta hanyar gangan jikinka. To wannan alama ce ta mutum yana son Allah. Amma duk mutumin da bai damu ba ko musulunci ya ci gaba ko ya ci baya, ko ya samu nasara ko ya samu tangarda, musulmai ko su samu izza ko su samu kaskanci, shi duk bai damu ba. Kawai abin da ya damu da shi duniyarsa. Wannan baya son Allah kenan, baya son manzon Allah. San Allah bai tasiri a cikin zuciyarsa. Domin in san Allah ya tasiri a cikin zuciyar mutum, hankalinsa baya kwantawa yana ganin musulmi suna cikin rauni har sai lokacin da suka samu ɗaukaka da izza. Hankalinsa baya kwantawa yana ganin musulunci na samun ci baya har sai lokacin da musulunci ke samun ci gaba. To wannan shine alamar mutum yana son Allah. Sawa'un mutum malami ne na addini ko ɗan kasuwa ne ko ma'aikacin gwamnati ne ko ma wane ne shi, makiyayi ko manomi, in dai mutum musulmi ne, mace ne ko namiji, ya kamata ya zama haka. Yujahiduna fi sabilillah. Alama ta uku cikin alama ta gaba da ayar ta faɗa cikin alamomin san Allah shine adamul khawfi, adamu khawfi ahadin fillahi subhanahu wataala, rashin jin tsoron kowa in dai a tafarkin Allah ne, baka jin tsoron kowa. Abinda duk za a ce maka a ce maka, wannan baya dakushe maka himmarka. Zargi da duk sukan da za a yi maka sakamakon riko da addini a yi maka, wannan baya dakushe maka himmarka. A ce maka dan ta'adda, a ce ma dan tada da wani tsaye, a ce ma dan tsananin kishin addini, duk abin da za a faɗa maka, zargin mai zargi baya dakushe maka himmarka. Kai dai kana yin aiki ne dan neman yardan Allah, dan ka tsira daga wuta, ka samu rabota da shiga cikin aljanna. To wannan alamomi kenan san Allah, kamar yadda muka fahimce su cikin waɗannan ayoyi. Kowa sai ya ƙoƙarin ɗora waɗannan alamomi a karan kansa ya gani, haka ne ko ba haka ba ne, ina ne ya samu kamala, ina ne kuma ya samu ci baya, ina ne ya samu tasgaro, dan ya samu kamala ta bani adam. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inna Allah ta'ala qala man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb.
وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، وإن سألني أعطيته، ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Huraira, Allah shi kare yadda a gare shi.
Amin.
Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna Allah ta'ala qala, Allah madaukakin sarki ya faɗa, wato hadisi ne kudusi. Ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, dukkan wanda yayi gaba da waliyina faqad azantuhu bil harbi, to hakika na shelanta masa yaki. Dukkan wanda ya gaba da waliyina, hakika na shelanta masa yaki. Lafazin alwaliyu daga kalmar alwaliyu ne a cikin Larabci, da yawa wawun fataha da kuma iskan lam, alwaliyu, wanda alwaliyu daga cikin ma'anoninsa alqurbu, wato kusanci, ko kuma alhubbu, so, ƙauna. Da haka lokacin da aka ce mutum alwali, in mun ce kalmar daga alwaliyu take, to ana nufin alqarib ko ana nufin almuhibbu. Idan an ce waliyullah, ana nufin alqaribu min Allah ta'ala, alladhi yataqarrabu ila Allah ta'ala bil awamir. An gane ko? Ko almuhibbu lillah, alladhi yuhibbu Allah ta'ala. Wa hadhihi almahabba tatahaqqaqu bi mutaba'atihi li nabiyil huda war rahma, nabiyina Muhammadin alaihi salatu wassalam. To kaga kenan kalmar alwaliyu kenan daga ko dai a ce mai kusanta, makusanci, makusancin Allah kuma shine mai bin dokokinsa, mai hannuwa daga hannunsa. Ko mu ce daga so ne, masoyin Allah, ma'ana wanda yake son Allah. To kuma alamar wanda yake son Allah shine wanda yake biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda aka samu yana kusantar Allah ta hanyar bin dokokin Allah, to ya zama waliyin Allah. Haka dukkan wanda aka samu yana biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to shi ma wannan ya zama waliyin Allah. Waɗansu malaman suka ce a'a, kalmar alwaliyu daga almuwalatu ne, wanda almuwalatu ita ma dai ba ta da nesa da alhubbu, wato diddul mu'adat, kishiyar gaba. Idan an ce almuwalat kishiyar gaba, to me kishiyar gaba? So. Har yanzu dai mutumin da yake son Allah subhanahu wataala. To sai Allah madaukakin sarki ce man adali waliyan, dukkan wanda ya gaba da waliyina, daga wani wali ɗaya cikin waliyaina, ai waliyan min auliya'i, ko da waliyi ɗaya ne cikin waliyana mutum ya adawa da shi, faqad azantuhu bil harb, to hakika na riga na shelanta masa yaki, ma'ana yaki ne tsakanin ni da shi. Malamai suka ce wannan ita ce aqsa daraja na at-takhwif, wato ɗaya daga cikin ƙololuwar daraja na tsorata ɗan adam da firgita shi kenan. Domin ko da wani sarki ne mai kasaitaccen mulki ko wani shugaba mai kasaitaccen mulki ya shelanta cewa ina faɗa tsakanina da wani, ai wani yana cikin tashin hankali. To ballantana Ubangiji subhanahu wata'ala, mamallakin kowa, mamallakin komai, mai sama mai ƙasa, ya ce ya shelanta yana yaƙi da kai. To kaga akwai firgitaswa da razanaswa. An gane ko? Sai kuma Ubangiji ta ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayhi mimma aftaratu alayhi. Bawana bai taba kusanta zuwa gare ni ba da wani abu mafi kaunatuwa a wurina mimma aftaratu alaihi, sama da abin da na farlanta masa. Ma'ana idan bawa yana so ya samu kusancin Ubangiji, babu abin da zai kusanta shi da Allah ɗin sama da ayyukan da suke na wajibi. Sallah guda biyar a yini wajibi ce, sallar juma'a a mako wajibi ce, zakka wajibi ce, azumi, da'a ga mahaifa duk wajibi ne. Aikata wajibai su ne mafiya girman abin da ke kusanta mutum zuwa ga Allah madaukakin sarki, kuma su suke jawo mutum san Allah. Sai kuma ya ce wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Bawana ba zai gushe ba yana neman kusanci zuwa gare ni ta hanyar nafiloli har sai na so shi. Fa idza ahbabtuhu, idan ku har na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, Zan kasance jinsa da yake ji da shi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, da ganinsa da yake gani da shi, wa yadahu allati yabtishu biha, da hannunsa da yake amfani da shi wajen bayarwa ko karɓa, wa rijlahu allati yamshi biha, da kafarsa da yake takawa da ita yake tafiya. Wa in sa'alani a'taitu, in har ya roke ni zan bashi abin da ya roka. Wa in ista'adani law idanna, in har ya nemi tsari na da kariya ta, to lalle zan bashi tsari da kariya din. Kaga wannan hadisi yana tabbatar mana abin da ke jawo wa mutum ƙaunar Allah shine aikata farillai haɗe da me? Mustahabbai ko annawafi. Domin ba abin da bawa zai aikata wanda Allah ya fi so sama da ya aikata mai farilla. Sannan kuma ba zai gushe ba ɗoriya akan farilla in yana yin nafilfili face sai Allah ya sa shi cikin masoyansa. To kaga dukkan mutumin da yake aikata farilla sannan kuma ya hada da nafilfili, wannan ko shakka babu yana cikin waliyan Allah. Dan birni ne ko kuma dan ƙauye ne, mace ce ko namiji ne. Irin wannan shine wanda aka sanar a farkon hadisin, man adali waliyan. Idan har kai adawa da shi, to Allah ya shelanta zai yaki da kai. Duk mutumin da yake kiyaye wajibai baya sakaci da su, yake kwadaituwa wajen yin nafilfili gwargwadon ikonsa, to wannan yana cikin waliyan Allah. To kaga a nan gurin wato kalmar waliyi ashe kalma ce mai faɗin gaske. Ba a tattare ta kan waɗansu mutane sanannu a ce su ne waliyai, sauran wanda ba su ba kuma sun zama gama garin mutane waɗanda su ba waliyai ba. Domin idan mun ɗauka kalmar alwaliyu daga alwaliyu ne bi ma'anar qurb, makusancin Allah, ko daga almuwalatu ne bi ma'ana almahabba, wato mai son Allah, to dan Allah wani mummuni ne zai so a ce shi baya son Allah? Ma'ana dukkan mai son Allah ya zama mai kenan waliyin Allah. Matukar wannan soyayya din ta zama ta gaske. To ko me zai gaskata mana soyayyar cewa ta gaske ce? Biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sannan banda biyayya ga manzon Allah, ko da ke wannan kalma ce mai faɗi, haka cikin rassanta menene zai nuna mana cewa eh wane yana son Allah? Kaskantar da kai, kaskantar da kai ga mummunai. Rai abin da aya ta karanta mana a baya, kaskantar da kai ga mummunai. Sannan kuma abu na gaba da me? Wato nunawa kafirai ji da isa. Sannan kuma da me? Aljihadu fi sabilillah. Sannan kuma da me? Adamul khawfi fi sabilillah, wato mutum baya jin tsoron zargin mai zargi wajen bin tafarkin Allah. Sannan kuma da me? Aikata farillai hada da me? Na fulfuli. Shikenan walitaka ta riga ta tabbata kenan ga dukkan wanda ya aikata wannan, sawa'un mace ne ko namiji, malami ne ko ba malami ba. Ba sharadi ba ne sai mutum ya zama malami ko wani babban shehi, ba sharadi ba ne sai mutum ya zama dan birni, ko da mutumin kauye ne. Ina fata an fahimta. Kaga a nan gurin idan muka ɗauka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su waliyan Allah ne. To amma matakin su na ilimi ne? Cikin su akwai wanda suka haddace Qur'ani har manzon Allah ya mutu shi da mahaddata ne, masana ne, a je a koya a wajen su. Akwai wanda ba su haddace ko rabi ba, kuma suna nan sahabbai ne, suna da falala, kuma dukkanin su waliyan Allah ne. Walitakar wato abin da take nufi iltizam, wato cikakken commitment wajen bin Allah da manzon Allah. Dan wani zai iya haddace nassoshi na Alqur'ani ko hadisi, amma ba ya iya dabbaka su a cikin rayuwarsa, ba ya iya aiwatar da su. Kaga nan za a samu rauni cikin walitakarsa. Ga wani kason da ya haddace na Alqur'ani ko hadisi baya da yawa, amma yana da ƙwazo wajen yi wa Allah da'a, yana da ƙwazo wajen yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Kaga nan yana da kaso mai tsoka na walitaka. Da haka dai a nan gurin wannan hadisi ya nuna mana abin da ya shafi babin mu, wato ɗaya daga cikin alamomin san Allah aikata farillai haɗe da me? Nafil. Sannan kuma ya nuna mana lallai in har mutum ya zanto yana da wannan matsayi na waliyin Allah mai son Allah, to idan ka zo za ka yi gaba da shi akwai haɗarin gaba da shi, domin nan take ba da shi kake ba, da wa kake? Da Allah madaukakin sarki. Dan Allah ya shelanta yaki a gare ka, faqad azantuhu bil harb. Sai gabar cikin hadisin da Allah madaukakin sarki ya ce idan har ya kasance yana aikata nafilfili to zan so shi. Fa iza ahbabtuhu, in ko na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi, wa basarahu alladhi yubsiru bi, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijlahu allati yamshi biha. Wato zan kasance Jinsa da yake ji da shi, ganinsa da yake kallo da shi, hannunsa da yake bayarwa ko karɓa da shi, zan kasance kuma kafarsa da yake takawa da ita. To ta yaya Allah zai zama jinka, ganinka, hannunka, kafarka? To annan sai malamai suka yi fassara iri biyu. Waɗansu malaman suka ce abin da wannan ke nufi, Ubangiji ta'ala zai kiyaye jinsa da ganinsa da hannunsa da kafarsa. Waɗannan gabbai za su samu tsaro na musamman daga Allah madaukakin sarki a sakamakon wancan abu da ya yi na aikata farillai tare kuma da mai kwaɗaituwa wajen aikata nafi. Allah zai ba shi tsaro game da jinsa, ganinsa, hannunsa, kafarsa. To a cikin jikin dan adam kuma waɗannan gabbai ne mafiya muhimmanci ko masu muhimmanci, waɗanda idan aka tsarewa mutum su, ko shakka babu an ba shi cikakken tsaro. Waɗansu malamai kuma suka fassara da cewa a'a, abin da wannan ke nufi, ma'ana Ubangiji ta'ala zai yi wa bawa gamdakatar ta yadda ba zai aiwatar da waɗannan gabbai ba sai wajen biyayya ga Allah. Ganinsa ba zai kalli wani abu na haram ba cikin abin da Allah ya haramta sai me wanda Allah ya izini a gani. Jinsa ba zai saurari wani abu ba wanda Allah ya haramta masa saurare sai abin da Allah ya izini a saurara. Ba zai amfani da hannunsa ba wajen bayarwa ko karɓa, ya bayar da haram ko ya karɓi haram, ya bayar da abin da Allah bai ce ba ko karɓa abin da Allah bai ce ba. Kafarsa ba zai taka da ita ba ya je wurin da yake sabawa Allah za a yi ko saba manzon Allah za a yi, sai wurin da Allah ya yi izini a je. Wato tawfiki ne Allah zai baiwa mutum ta yadda zai aiwatar da waɗannan gabbai cikin abin da yake neman yadda Allah. To wannan ma'ana ta biyu galibin malamai sun fi faɗarta sama da waccan ma'ana ta farko, amma kowace a karan kanta za mu ga cewa mai kyau ce. Amma wannan ma'ana ta biyu cewa tawfiki ce, ko shakka babu ma'ana ce mai kyau, za ta iya shiga ƙarƙashin waɗansu nassoshi na shari'a, tunda Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Dukkan waɗanda suka yi jihadi, suka yi yunkuri da jajircewa wajen bin tafarkin mu, to za mu shiryar da su hanyoyin samun yardan mu, abin da duk za su na neman yarda Allah ne. To kaga shine sai Allah ya yawa bawa gamdakatar wajen aiwatar da waɗannan gabbai cikin abin da ke neman yarda Allah ne. To wannan ita ce ma'ana mai kyau wanda malaman sunna na farko da na tsakiya da na ƙarshen zamani duk suka haɗu a kanta. Sahabban manzon Allah suka tafi a kanta, tabi'ai da tabi'u tabi'in suka tafi a kanta. Amma akwai karkatacciyar ma'ana da sufaye suke bayarwa wanda suke ƙoƙarin su kafa hujja da wannan hadisin wajen aqida ta hululi. Hululi cewa shine bawa na iya zama Allah, Allah ya zama bawa din lokaci guda. Dan suka ce Allah ya ce kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu, wato Allah zai zama jinka ya zama ganinka, ma'ana wannan idan naka din shine, wannan ganin naka din shine, wannan hannun naka, kafarka. Kaga wannan mummunan ma'ana ce. Wannan mummunan ma'ana ce. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala kamili ne ta kowace irin fuska, bawa kuma naƙisi ne ta kowace irin fuska. To ta yaya kamili zai zama naƙisi? Ko dai an cincibo naƙisin ya zama kamili, wanda wannan ya nuna ga wani ya yi tarayya da Allah, ko kuma shi kamilin tawaya ta riske shi, wanda Allah ta'ala tawaya ba ta riskarsa. Bayi gaba ɗayansu sunansu alfuqara, shi kuma shi kaɗai shine alganiyu. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid, in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. Bayi gaba ɗaya zaman lafiyar su shine su yi barci, shi ko Allah ta'ala la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Bayi gaba ɗaya sa iya mantuwa, sa iya jahiltar abu, jiya ba su san shi ba yau su sani, su san shi yau gobe su manta. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi. Ubangiji ta'ala baya mantuwa sannan baya jahiltar abu, ba abin da ke fakuwa a gare shi. La yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. To ta yaya za a yi a ce kamili ya zama nakasashe, ko nakasashe ya rikide ya zama kamulalle? Domin idan ka ce Allah ya zama kai, kai ka zama shi, abin da kake nufi kenan ɗaya daga cikin biyu. Da haka duk wanda ya faɗi wannan aqidar tambaye shi za ku yi, to ya aka yi shi bawa ne ya samu kamalar da ya zama Ubangiji? To daga nan da sai ya zanto cewa ba ruwan shi da mace, ba ruwan shi da ɗa, ba ruwan shi da abinci, ba ruwan shi da ɗakin kwana, ba ruwan shi da bargo lokacin sanyi, ba ruwan shi da ruwan sha ko abinci ko iska shaka. Dan Ubangiji duk baya buƙatar waɗannan. Shine yut'imu wala yut'am, shine yujiru wala yujaru alai, bi yadihi malakutu kulli shay. To amma gashi na buƙatar gyafto tsimman da zai tuturce shi.
Bawa yana buƙatar tsumman da zai tsince shi a ce masa ya zama kamili ta ina? Yana buƙatar tsumma, yana buƙatar mata da za ta yi masa girki ko ta ɗauke masa kewa da daddare, yana buƙatar kaza, yana buƙatar ɗa, yana buƙatar iskan shaƙa, yana buƙatar abinci, yana buƙatar muridai su bashi zakka. Dan Allah, da shi da muridan ta fuskar kuɗi wa ya fi kamala, shi ko su?
Su.
Inda ta fuskar kuɗi da sun fi su kamala, tunda su suka bayar, shi kuma yi mai. Kuma ka'ida, mai bayarwa hannunsa shi ke sama, mai karɓa kuma hannunsa shi ke ƙasa. Babu yanda za a yi mutum ya kawo kyauta zai baka, ya miƙo, ka ce yi haka da hannunka, ni in yi haka in ɗauka. Ba za ka yi haka. Ai baka san ma lokacin da za ka miƙa hannu biyu ba ma, biyu ka yi ƙasa ƙasa da su kaɗan ma, karkace haka dan dai ka karɓa. To kaga a lokacin shi ke da wani nau'i na kamala, kai kana da kaskanci. To mutanen da ta waɗansu fuskar kuna da kaskanci a gaban muridanku, shikenan sai ku zama Allah. Wannan gangancin magana ne, Allah ya tsare. Hadisin ya nuna mana tun daga farkon sa har ƙarshen sa ana magana ne ta ɓangare biyu. Akwai al'abd, bawa, sannan akwai al-ma'bud, shine Allah madaukakin sarki. Dan ya ce ma taqarraba ilayya abdi, kaga abdi ya jingina bawan zuwa gare shi. Kaga Allah din daban, bawan daban. Dan ya ce bawa na, da bawa da mai bawa. Bawa shine kowane ne cikin mutane, mai bawa shine Allah madaukakin sarki madaukakin. Sannan a ƙarshe ya ce wa in sa'alani, kaga hunaka sa'ilun wa hunaka mas'ul. Akwai mai tambaya, akwai wanda aka tambaya. Mai tambaya shine bawa, wanda aka tambaya kuma shine wa? Sannan wala in ista'azani, akwai almusta'iz, akwai almusta'azu bihi. Akwai mai neman tsari, akwai kuma wanda aka nemi tsarin sa. Mai neman tsari shine bawa, wanda aka nemi tsarin sa shine wa?
Allah.
To tunda Allah shi aka roƙa ta haka, sai ce la utiyanna, ko wala in sa'alani a ataitu. Kuma tunda shi aka nemi tsari, sai ce wala in ista'azani la u'izannahu. To kaga ashe ɓangare biyu ne, Ubangiji sannan bawa. Kai kuma ka ce sun dunkule sun zama ɗaya, Allah ya zama bawa, bawa ya zama Allah. Subhanallah, wannan mummunar kalma ce. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wannan hadisi rawahu Bukhari. Malai ce ma'ana azantu, ma'anar azantuhu da ya ce azantuhu bil harb, ai a'lamtuhu bi anni muharibun lahu, zan shelanta masa cewa ni fa mai yaƙasa ne. Wa qawluhu, ko na riga na shelanta masa cewa ni mai yaƙasa ne. Wa qawluhu, ma'anarsa da ya ce inista'azani, ruwiya bil ba'i wa ruwiya bin nun. Akwai ruwayan wala inista'aza bi, akwai ruwayan wala inista'azani, an ruwaito shi ta ruwaya guda biyu. Wa anhu anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala idza ahabba Allah ta'ala al-'abda nada Jibril inna Allah ta'ala yuhibbu fulanan fa ahbibhu fayuhibbahu Jibril fayunadi fi ahli as-sama inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu fayuhibbuhu ahlu as-sama thumma yudau lahu al-qabul fil ard. Wa anhu, ضمير anhu yana kuma zuwa ga Abu Hurairah. Wannan hadisi shi ma na Abu Hurairah. An annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa. Kala, manzon Allah ya ce idza ahabba Allah ta'ala al-abda, idan Allah madaukakin sarki ya so bawa, nada Jibril, sai Allah ya kirayi mala'ika Jibril, ya ce inna Allah ta'ala yuhibbu fulanan, wato Allah madaukakin sarki yana son wane, fa ahbibhu, dan haka kai Jibril ka so wannan bawa din. Fa yuhibbuhu Jibril, sai mala'ika Jibril ya so wannan bawa. Summa yunadi fi sama'i, sannan sai shi mala'ika Jibril kuma ya kira a sama. Lafazin as-sama a nan gurin duk da lafazi ne mufrad, amma yana nufin sammai gaba ɗayansu, ya dullu alal jins wa hiya samawati sab'a. Sai ya kira cikin sammai guda bakwai gaba ɗaya. Fa yaqulu, yana mai cewa inna Allah yuhibbu fulanan, Allah yana son wani, fa ahibbuhu, da haka ku so shi. Ana magana ne taron mala'iku da ke cikin sammai da kasai wanda suke da dimbin yawa. Wa ma ya'lamu junud rabbika illa. Fa yuhibbuhu ahlu sama, sai dukkan mala'ikun da ke sammai ɗin nan su so wannan bawa.
Thumma yudau lahu alqabulu fil ardi, sannan sai Allah ya sanya wa wannan bawan karbuwa a ban kasa. Karbuwa a wajen wa? A wajen mutanen kirki, ba karbuwa wajen mutanen banza ba. A nan karbuwa kullum mu rinka auna ta da cewa akan yi izina da cewa karbuwa a wajen mutanen kirki alama ce daga cikin alamomin da ke nuna Allah yana son bawa. Ba wai kawai karbuwa a wajen mutane ba ya ayyuhan nasu, domin za a iya samun mutane wanda ba na kirki ba, ga wani ya zama karɓaɓɓe a wajensu, ga wani mutumin kirki kuma shi mutumin banza ne a wajensu, abin zagi ne da cin mutunci a wajensu. Ina ba an fahimta. Idan mutum Allah ya jarrabe shi a garin da yake da rinjayen kafirai kuma shi gashi mummuni, shi zai samu karɓa wajen waɗannan kafiran? To kin shi da suke ya nuna Allah baya san shi. Ko idan mutum Allah ya jarrabe shi yana zaune a gari da yake da rinjayen musulmi yan bid'a, shi kuma gashi dan sunna, tsammanin ku yan bid'an nan za su so wannan mutumin?
Ba zai yiwu.
Za su karɓe shi?
Ina.
To da ba sa san shi alama ce ta Allah baya san shi?
Ina fa.
Ashe so ko karbuwa wanda ke zama alama ta Allah na san mutum shine mummunai su soka, Ahlus sunna su soka, mummunai su karɓe ka, Ahlus sunna su karɓe ka, to wannan alama ce ta Allah yana son ka. Ina fata an fahimta. Amma dan taron yoyo, taron kafirai ko kuma taron yan bid'a wanda ba su san makoma ba sun so ka, wannan ba nuna Allah yana son ka. Sun ki ka ba nuna kuma Allah na kin ka. Ina fata an fahimta. Dan kar wani ya ga kawai taro ake so na yoyo, jama'a suna bin shi, yoyo, karbuwa karbuwa karbuwa, wannan kar mutum ya rudu kansa da wannan rudanin. Dan haka wato sai mala'ika Jibril yayi shela a sama cewa Ubangiji ta'ala na son wani kusoci, fa yuhibbuhu Ahlus sama, mala'ikun da ke sama gaba ɗaya sai su so shi, thumma yudau lahu al-qabul fil ard, sannan sai a sanya wannan bawa karbuwa a ban kasa. Muttafaqun alaihi. Wannan wato hadisi ne da aka yi ittifaki akan sa, ma'ana Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Wa fi riwayatin li Muslim qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inna Allah ta'ala idza ahabba 'abdan da'a Jibrila. A wata riwaya ta Imam Muslim kenan. Idan Allah madaukakin sarki ya so bawa sai ya kira mala'ika Jibril. A can ya ce nada, a nan da adam ma nasu ɗaya. Fa qala inni uhibbu fulanan fa ahbib. Allah ya sanar da mala'ika Jibril cewa ina son wani, da haka ka so shi. Fa yuhibbuhu Jibril, sai mala'ika Jibril ya so wannan bawa. Thumma yunadi fis sama'i, sannan sai mala'ika Jibril ya kira a sama. Fa yaqulu inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu. Yace da mala'iku Allah na son wani, da haka ku so shi. Fa yuhibbuhu Ahlus sama, sai duk mala'ikun da ke sama su so shi. Thumma yudau lahu al-qabul fil ard, sannan sai a sanya wannan bawa karbuwa a ban kasa. Wa idza abghada abdan da'a Jibrila, idan Allah ya ki bawa kuwa sai ya kira mala'ika Jibril. Fa yaqulu, sai ce inni ubghidu fulanan fa abghid. Ya Ubangiji, ne fa ina kin wani, da haka ka, wato ya kai Jibril, ina kin wani, kai ma ka ki shi. Fa yubghiduhu Jibril, sai mala'ika Jibril ya ki wannan bawa. Thumma yunadi fi sama, sannan mala'ika Jibril ya yi shela a sama, inna Allaha yubghidu fulanan fa abghiduhu. Allah na kin wani, da haka kuma ku ki shi. Fa yubghiduhu Ahlus sama, sai dukkan waɗanda ke sama su ki shi. Thumma tuda'u lahu al-baghdha'u fil ard, sannan sai a sanya wannan bawa kiyayya a ban kasa, don to kowa ya tsane shi. Ina ba ta an fahimta. To wannan wani abu ne da ya kamata mu yi izina da shi. Ashe idan har muna son karbuwa, wurin wa ya kamata mu so mu zama karɓaɓɓu? Wurin mutanen kirki ko wurin mutanen banza? Wurin mutanen kirki. Wurin mutanen kirki su ne za mu so karɓuwa a wajen su, ba wurin mutanen banza ba. Dan mutanen banza sun karɓe mu, wannan shirme ne. Mutanen Fir'auna sun karɓe shi, ya nuna Allah kuma ya karɓe shi. Fasta kafa qabahu fa ata'u, mutanen sa gaba ɗaya bi su suka yi, amma ƙarshe aka dammara su shi da su gaba ɗaya. Wannan bai nuna cewa Ubangiji subhanahu wataala na san wannan. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, yayin da muke son karɓuwa wajen mutane na kirki ɗin, ba ma bukatan mu faɗa musu cewa ku karɓe mu. Abin da za mu yi shine sai mu kyautata alaƙa tsakaninmu da mahaliccinmu. Allah ɗin shine muqallibul qulub, mai Jirkita zukata, ya sa su so abu ko su ƙi shi, fi aqall min lahaza, cikin abin da bai kai kiftar ido ba. Da haka idan muka nemi yardarsa, sai ya fara shelantawa a sama, sai mala'iku gaba ɗaya sun gama san mu a can, sannan kuma a samu na karbuwa daga ƙasa. Ina fata an fahimta. To kaga a nan gurin kenan mutum baya iya sayan soyayyar mutane ko karbuwa a wajen mutane ta hanyar dukiya. Dan kada ɗan siyasa da ke ba da kuɗi a yi ta bin shi ana cewa sai wane dattijan arziki mai kaza mai kaza, kasan yan siyasa su yi ta faɗin kalmomi irin wanda suka ga dama. Wannan ba alama ce ta karɓuwa ba, alama ce ta wani mutum yana son kuɗinka kuma ya ga haka ya kamata ya faɗa don ya samu leburanci ya yi, ma'ana ya ci da yawon bakinsa a madadin ya ci da gumin hannunsa, irin yadda Annabi Dawud ke ci da gumin hannunsa. Ya ci da tsinin harshensa da kaifin harshensa da bambadancinsa da tumatsancinsa, zai je bayani gobe kiyama. Sai a yi ta zuga mutum, ko mutum ya biya 'yan jarida sai ta zuga a kafofin watsa labarai, ya sai filaye. Wannan duk baya nuna alamar karɓar bawa a wajen Allah madaukakin sarki. Tunda waɗannan da suke bayanin kaɗan lokacin da suke yi sukan kalli a wannan da suka yi suna magana da yawan kalmomin da suka zuba gwargwadon abin da kai ka ba su suka sa a aljihunsu. Idan abin ya zama da yawa su ma za su yi da yawa, idan abin ya zama kaɗan to su ma za su yi kaɗan, kuma idan ka hana za su daina, in baka bayar ba kuma dama ba za su yi ba. Kaga wannan bai zama alama ce ta karɓuwa ba. Dan kar mutum ya ruɗi kansa da irin wanda za su yan gorin da za su zuga mutum suna masa tumasanci, wannan baya nuna alamar karɓuwa a wajen Allah. Sannan kuma a karan kanka ka riga ka san lokacin da ake maka wannan din, abin da duk suka faɗa ne banka kai ka san ba haka kake. A zuciyarka tsakaninka da Allah ka san ba haka kake ba, ƙarya ne. Su ce maka sarkin adalci, agogo sarkin aiki, katafila sarkin aiki, duk su faɗa abin da su faɗa, kuma ka san ƙarya ne. A ce Allah ya arzuta mu da dattijan arziki mai kaza mai kaza, ministan ma'aikata kaza, ko gwamnan wuri kaza, ko chairman local government din kaza, kuma ka san duk ƙarya ne. To kaga kai da kanka ma'ana ka san wannan ƙarya ne. To kaga wannan ai ba yanzu na alamar karɓar bawa a wajen Allah madaukakin sarki. Da haka da yayan uwa muna neman yarda ne a wajen Allah ta'ala ba a wajen mutane ba. Kyautata alaka tsakanin mutum da Allah madaukakin sarki shine zai sa zukata su girmama shi. Amma duk wanda aka karɓe shi ba mutanen kirki suka karɓe shi ba, wannan ya zama karɓuwar banza kenan. Ha kuma duk wanda wato ya sai karɓuwa da dukiyarsa da kuɗinsa, to wannan bata zama karɓuwa irin wanda Allah ke yin hisabi a kai ko ya baka matsayi a kai gobe kiyama. Da haka ya kamata mu lura da wannan. Wani Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba'atha rajulan ala sariyya فكان يقرأ لأصحابه في صلاتهم فيختم بقل هو الله أحد. فلما رجعوا ذكروا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فقال: سلوه لأي شيء يصنع ذلك. فسألوه فقال: لأنها صفة الرحمن فأنا أحب أن أقرأ بها. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أخبره أن الله تعالى يحبه. Wannan hadisin an karɓo daga ummu na Aisha, Allah shi kare da gare ta. Tace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aika da wani mutum ala sariya, bisa ga wata karamar runduna. Idan an ce sariya, rundunar yaƙi karama wadda aka shirye ta daga babbar runduna. Waɗansu kuma suka ce rundunar yaƙin da manzon Allah bai shiga cikin ta ba, an tura su sun tafi. Gazuwa abin da da manzon Allah aka je, sariya wanda ba da manzon Allah aka je ba. Gazuwa jam'in sa gazawat, sariya kuma jam'in sa saraya. Ma'ana dai sariya ana amfani da ita ko dai ga karamar runduna wadda aka ciro ta daga babbar runduna dan su je su yi wani aiki su dawo, ko dan waɗanda za a je a yaƙa dama ba so ake aje su tsokano faɗan sai su taho dan babbar runduna ta tashi daga baya dabaran yaƙi, ko kuma dama mutanen ba su da yawan da sai an haɗa babbar runduna sai a turo ta yar karamar runduna cewa kai ku je ku ladabtar da mutanen wuri kaza ku dawo. To wannan ita ce sariya. Manzon Allah ya aika da sariya, wata karamar runduna ta yaƙi. Ba a saradunan ala sariya, sai ya tura wani mutum ya ce shine shugaban wannan sariya din. Fa kana yaqra'u li ashabihi fi salatihim fa yahtimu bi qul huwallahu ahad. Lokacin da duk ya zo sallah, karatun da yake a cikin sallarsa sai ya cike da qul huwallahu ahad. Ma'ana bayan ya karanta Fatiha, ya karanta sura, surar da ya so ya karanta, To baya ruku'i sai ya cike kuma da qul huwallahu ahad. Haka idan ya sake tashi wata raka da ya karanta Fatiha da wata sura da ya so yayi, sai kuma ya cike dai da qul huwallahu ahad, dan ya ce fa yahtimu, ya nuna ita ke zuwa ƙarshe da ita kenan. Falamma rajau, yayin da waɗannan sahabbai suka dawo, zakaru zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka tambayi manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi, ga wannan mutum kullum ya zo yi mana sallah abin da yake yi, ya halatta ko bai halatta ba? Fa qala, sai manzon Allah ce saluhu li ayyi shay'in yasna'u zalik, ku tambaye shi dan me yake yin haka. Fa sa'aluhu, sai suka je suka tambaye shi me yasa kake yin haka? Fa qala li annaha sifatur Rahman, sai ce dan qul huwallahu ahad sifar Allah ce, ma'ana ta ƙunshi sifofin Allah. Qul huwallahu ahad, ma'ana lafazin ahad ya fi ƙarfin ma'ana sama da wahid.
Ƙwarai.
Dai idan ka ji an ce wahid to ya yiwu a sami thanin, thalith, rabi, khamis, sadis, sabi ila akhirih. Amma ahad wato wanda bai da na biyu kenan, ɗaya ɗaya shine Allah ahad alladhi yattasifu bil wahdaniyyati al mutlaqa, wanda ke da kadaita ta kowace fuska. Allahu samad shine Allah wanda ke as-samad, ma'ana allazi yuqsadu inda qada'il hawa'ij, wanda shi ake nufata kai tsaye idan ana neman biyan buƙata. Mutan sama da mutan ƙasa, mutan ruwa da mutan fako, duk shi suke neman agaji a wajensa. Dukkan halittu gaba ɗaya suna da bukatuwa zuwa gare shi, shine as-samad. An gane ku? Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, baya da sa'a. Dukkan mutum a duniya ko an girme shi ko ya girma ko kuma yana da tsara. Kalmar lam yalid ta nuna bai haifa ba, yani laysa lahu far'un. Wa lam yulad yani laysa lahu aslun. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad yani laysa lahu man yukafi'uhu wa yunaziruhu. Ma'ana dukkan mutum ko halitta ko dai wani ya girme ka ko kuma ka girme wani ko kuma wani ya zama. Idan wani ya girme ka to wannan da ya girme ka shine asali, kai kuma kai ne reshen sa. Idan ka girme wani to wannan da ka girma kai ne asali, shi kuma shine reshen ka. Idan tsaranka ne kun yi tarayya da juna. To idan wani ya zama asali ka zama reshen sa, ko kai ka zama asali ya zama reshen ka, ai tsakanin reshe da asali akwai dangantaka, akwai kamanceceniya. Wani lokacin sai kama an tsaga. To Allah ɗaya ɗayarsa ta hana ya samu asali ko reshe, shi kaɗai yake, laysa lahu aslun wala far, sannan bai da kini ko tamfa, subhanahu wa ta'ala. Ina fata mun fahimta. To kaga abin da ta kunsa kenan, sifatur Rahman. Yace abin da yasa yake son wannan sura kenan, sifatur Rahman da take ciki. Yace fa ana uhibbu an aqra biha, dan haka sai nake son in rinka karatu da ita, in rinka karanta ta cikin sallata. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce akhbiruhu anna Allah ta'ala yuhibbu, ku bashi labarin cewa Ubangiji ta'ala yana son shi. Ashe ɗaya daga cikin alamomin kana son Allah, a ga kana son siffa daga cikin siffofin Allah, tabbatarwa Allah siffa daga cikin siffofinsa, wato baka kore masa ba kenan. Ina fata an fahimta. Domin wanda ya kore siffa daga cikin siffofin Allah yana son Allah kenan. Domin lokacin da ya kore abin da Allah ya tabbatar wa kansa, ma'ana shi Allah ya tabbatar wa kansa dan dacewarsa da sifar, kai kuma da ka kore kana ganin bai dace ba. To yayin da ka kore kuma kaga dole ka replacing din abin da ka kore da wani abu sabo. To wannan sabon da ka kawo kuma wa ya faɗa ma dacewarsa ga Allah? Shine haɗarin da yan bid'a ciki ba su sani ba. Ina fata an fahimta. Da haka dai idan mun bi wannan babi, ko shakka babu hadisan da ke ciki da ayoyin da aka buɗe da su suna nuna mana alamomi na abin da mutum idan yayi zai zama wato Allah Maɗaukakin sarki, alamar yana son Allah, sannan da yadda ko mutum zai ƙoƙarin ya jawo wa kansa san Allah din. A yadda zaka ƙoƙarin jawo wa kanka san Allah shine aikata ababen da hadisi suka yi ishara, wato aikata farillai, ƙoƙarin nafilfili, wannan duk zai jawo wa mutum mai son Allah. Sannan aljihadu fi sabilillah, sannan nuna izza ga kafirai, sannan nuna tawazu ga mummune da sauran ababai da muka kidaya wato ainihin a cikin hadisi.
Kuma sannan wannan hadisi na nuna mana a fikihance cewa ashe babu laifi mutum dan ya karanta sama da sura ɗaya a cikin raka'a guda. Ka haɗa sura biyu, sura uku a cikin raka'a guda, wannan baka yi laifi ba. Ina fata an fahimta. Sannan kuma babu laifi dan mutum ya yi maimaita sura a cikin dukkan sallolinsa. Da ya Fatiha ya karanta wata sura, ya sake yin Fatiha a raka'a ta gaba kuma ya sake maimaita wannan sura, sallar sa ta yi, babu wani laifi a kansa. Ina fata an fahimta. Sannan kuma babu laifi wato a cikin raka'a farko idan na karanta sabbi hisma rabbikal a'la, a raka'a ta biyu kuma in karanta amma ya tasaaluna, ban yi laifi ba. Ba lalle ba ne ba in karanta wata sura da take kasa da sabbi hisma rabbikal a'la. Ta yaya za mu fahimci haka? Tunda dai kullum sai ya cike da kul huwallahu ahad. Kaga wannan ƙasar kul huwallahu ahad kuma surori nawa ne? Biyu ne. Zai yi su kadai ta karantawa? Ai da sahabban sun faɗa. Lalle ya riƙa karanta waɗansu surori ne da suke saman waɗancan. Wani lokacin kuma zai iya ya karanta waɗancan. Akwai ihtimalin duka guda biyu. Da haka dan mutum ya karanta sura a raka'a farko, a raka'a ta biyu ya karanta wadda ta ɗara wannan zama sama a cikin Alkur'ani, wannan bai laifi ba. An gane ko? Sannan kuma akhbiruhu anna Allah yuhibbu. Wato ya nuna idan mutum na yin abu dan Allah dan sai Allah madaukakin sarki ya so shi. Muttafaqun alayhi. Babu tahdhiri min iza'i salihina wadh-da'afati wal masakina. Babin da yake jan hankali ko gargaɗi dangane da cutar da salihan bayi. Salihi mace ko namiji ka cutar da shi, cutarwa ta fuskar magana ko aikinka, cutarwa ta fuskar magana, ko kai masa kage, ko kai masa sharri, ko ka yaɗa jita-jita game da shi abin da baka da tabbata kai, wanda yau ya zama ruwan dare a wajen mutane. Wadda'afat, cutar da mutanen da suke masu rauni su ne adda'afa, masu rauni ta fuskar kasancewa su talakawa, ba masu kuɗi ba, ba masu mulki ba, ko masu rauni ta fuskar nakasa, wato ba su da lafiyayyen gabo, mutum ya cutar da su. Wal masakiyin, da talakawa. قال تعالى: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. وقال تعالى: فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. Bangiji ta'ala ya faɗa cikin suratul Ahzab ya ce: wallazina yu'zuna almu'minina wal mu'minat, waɗanda suke cutar da mummunai maza da mata, bi ghairi maktasabu, ba tare da sun yi laifin da za a cutar da su ba, faqad ihtamalu buhtanan, to hakika sun ɗauki zunubi na buhtan, shine kirkira, wa isman mubina, da laifi mabayyani. Wanda duk suke cutar da mummunai maza ko mummunai mata bi gairi maktasabu, ba tare da sun yi abin da za a cutar da su ba. Wannan ya nuna ashe mutum na iya yin wani abu a cutar da shi. Ina fata mun fahimta. Da idan mutum ya yi abin zargi a shari'ance, akan yi zarginsa, akan kuma kausasa harshe kila wajen zargin. To sa'ilin nan siffar mummunanci ba ta kare masa zargi ko kausasa harshe a gare shi idan ya yi laifin da ya kamata a yi mai a kausasa harshe a gare shi. Eh, mummuni ne, amma za a iya cutar da shi da baki ɗin, saboda mai yayi abin da za a cutar da shi. Kamar mutum ya yi abu na fasikanci, a zuwa na ce masa fasiki. Kalmar fasiki duk wanda aka faɗawa zai so ta?
Ina.
An cutar da shi. To amma ba a yi laifi ba in yayi abin da ke na fasikancin. An gane ko? Kamar waɗanda Allah madaukakin sarki yake cewa: wallazina yarmuna al-muhsanati thumma lam yatu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wa la taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun. Kaga ai abu guda uku ne: ai musu bulala 80, kar a sake karɓar shaidar su, kuma sunan su fasikai. Kuma ya ce ba za a kawar da wannan ba illal ladina tabu, sai in sun tuba. Ma'ana matakar ba su tuba suna nan sunan su me? Fasikai kenan. To kaga kalmar fasikanci akwai cutaswa. To amma iktasabu shay'an istawjabu bihi hadha al-lawm wa hadha adh-dhanb, akwai abin da suka aikata wanda ya jawo musu a zarge su. Da haka Allah ce bighairi maktasabu, cutarwar sai in ya zanto ba su da laifi. To duk wanda ya cutar da mummuni mace ko namiji ba tare da sun yi laifin da za a cutar da su ba, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, hakika sun jawo wa kansu nauyi na buhtan, buhtan kage kenan, wa ismun mubina, da laifi mabayyin. Sannan Allah ce fa amma yatima fala taqhar, amma maraya kada ka rinjaye shi akan haƙƙinsa, wato ka ci za ka ƙwace masa haƙƙi.
Wa amma sa'ila fala tanhar. Amma wanda zana tambayar ka, kar ka ce za ka masa tsawa, wato kar ka ce za ka masa haka. Lafazin as-sa'il a nan gurin ko dai zanto as-sa'il al-mustarshid, mai tambaya wanda yake neman shiriya, neman shiriya ta fuskar addini ko neman shiriya ta fuskar duniya. Neman shiriya ta fuskar addini, me hukuncin kaza? Da Allah me hukuncin kaza? Mutum ya aikata kaza, me laifin da ke kunshe cikin kaza? Wannan mai tambaya ne. To shine fala tanhar, kar ka masa tsawa. An gane ko? Ko mai tambaya ta fuskar duniya, mutum ya bata yake tambayar ka wace hanya zan bi in je wuri kaza, ko ni ba ko da na shigo ina ne unguwa kaza, ce dalla kar ka dame ni, a'a, sai ka shirye da shi zuwa wannan wurin. Duk wannan as-sa'il ne. Ko kuma ya zanto as-sa'il ana nufin wanda zai zo roƙe ka wani abu na kuɗi. Ayar na iya ɗaukan wancan, tana iya ɗaukar wannan. To idan ya zo ana nufin wanda zai tambaye ka taimako, to wannan kamar yadda na sha faɗa a cikin wannan karatu ko waɗansu karatuka da ba wannan ba, cewa shari'a ba ta yadda mutum ya zama mai roƙo ko mai bara da zai rinka roƙon mutane wani abu ya nace musu, har sai in akwai larura guda uku wanda na sha faɗa ta a cikin karatu. To wannan in mutum yana ɗaya daga cikin larurorin guda uku da aka yi izinin mutum ya iya roƙo saboda su, to shine za a kafa hujja da cewa wa amma sa'ila fala tanhar. Amma in mutum baya cikin su, dan an zarge shi lokacin da ya bara ko maula, ba a yi laifi ba. Wa amma al ahadith fa kathira. Malaci hadisan da za su shiga cikin wannan babin suna da yawa. Minha hadithu Abi Hurairah radiyallahu anhu fil babi qabla hadha. Na farko dai akwai hadisin Abu Hurairah wanda yake cikin babin da yake kafin wannan, man adali waliyan faqad adantuhu bil harb. Tunda an ce mummune ne, kaga a nan Imam Nawawi yana so ya ce mana al mu'minina wal mu'minat dukkan su menene? Awliya'ullahi ne kenan, waliyan Allah ne. Sannan kuma minha hadisu Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu sabiq fi babi mulatafati al-yatim. Cikin hadisan da za a iya kafa hujja da su a wannan babi akwai hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas wanda ya riga ya gabata a babin da ya wuce, babin mulatafatil yatimi, babu mulatafatil yatimi. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, da yadda manzon Allah ya ce da Abubakar, ya Aba Bakrin, la in aghdabtahum laqad aghdabta rabbak. In har ka fusatar da su waɗansu mummune ne, to ka tabbatar ka fusatar da Ubangijinka. Ma'ana kar ka cutar da dan uwanka mummuni, don idan ka cutar da shi, ka kai masa kage ko zargi ko wata bakar magana da ba dalilin da zai sa a faɗa masa a shari'ance, sai ka faɗa sai ya cutu akan haka, ya ji haushi ya fusata, to Ubangiji ta'ala ka fusatar da Ubangiji madaukakin sarki, kamar yadda manzo Allah ya faɗa sayyidina Abubakar. Mun karanta wannan a baya. Wa an Jundub ibn Abdullah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, man salla salata as-subhi fa huwa fi dhimmati Allah, فلا يطلبنكم الله من ذمته بشيء، فإنه من يطلبه من ذمته بشيء يدركه ثم يكبه على وجهه في نار جهنم. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Jundub ibn Abdullahi, Allah shi kare da gare shi.
Amin.
Jundub ibn Abdullah ya ce manzo Allah ya ce man salla salata subhi, wanda ya sallar asubahi, fa huwa fi zimmatillah, to wannan kam yana cikin amincin Allah, yana cikin lamuni na tsaron Ubangiji. Allah ya bashi garanti, yana cikin garanti din Ubangiji. Wannan na nuna falalan sallar asubahi. Fala yatlubannakum Allahu min zimmatihi bi shay. Kar ku yadda Ubangiji ta'ala ya neme ku a cikin zimmarsa da wani abu da ba ku yi ba, wani abin da ya ba da garanti din wanda yayi zai samu kaza, kuma Allah ya neme ku a wajen ba ku yi ba, cikin dangin abin da suke wajibi. Fa innahu man yatlubu min zimmatihi bi shay, wanda Ubangiji ta'ala ya neme shi cikin wani abin da ya ba da tabbas din tsira in aikata shi, mutum bai yi ba, yudrikuhu, in dai mutum bai yi ba, Allah madaukakin sarki zai riske shi duk inda ya je, ba zai guje wa Ubangiji ba. Summa yakubbahu ala wajhihi fi nar jahannam, sannan da ya ƙarshe ya kifar da shi akan fuskarsa cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Wannan hadisi alaƙar shi da wancan babi, abin da Imamun Nawawi yake so ya ce, dangin ababai da Allah ya wajabta wanda mutum bai yi su ba, to Ubangiji ta'ala zai bi shi ya kama shi dan me yasa bai yi ba. Dangin ababai da ya haramta Idan mutum ya aikata, Ubangiji subhanahu wata'ala zai bi shi ya kama shi dan me yasa yayi, kuma ƙarshe da ya kifar da shi cikin wata jahannama. To cikin dangin abin da aka wajabta maka akwai tsarewa mummuni mutuncinsa, dukiyarsa, jininsa. Cikin ababen da aka haramta maka, an haramta maka cutar da mummuni. Yayin da ka cutar da shi, faɗin wannan hadisi zai shafe ka. Abin da Imamu Nawawi yake so nuna ke. To ina ganin saboda yadda lokaci ya ja sai mu dakata a nan gurin. Abin da muka faɗa zama daidai, Ubangiji ta Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Mai tambayar farko na cewa mutum ya sa sunansa ɗansa suna Abdulwahid ko sai dai Abdul Ahad? Kowanne ya tabbata. Alwahid suna ne daga cikin sunayen Allah, haka Al-Ahad suna ne. Kowanne aya ta nuna. Qul huwallahu ahad. Liman al-mulku al-yawm? Lillahi al-wahid al-qahhar. Al-wahid suna ne, haka Al-Ahad ma suna ne cikin sunayen Allah. Saboda haka duk wanda ka sa ya yi. Ya halatta yanzu mutum duk lokacin da ya yi sallah da ya karanta wata sura cike da qul huwallahu ahad? To ai da bai halatta ba da manzon Allah ya hana shi, kuma bai ce wancan khususiya ce wancan mutumin ba, ba khususiya ba ne na shi. Kuma har da ya fi wannan bayanin a cikin karatu. Na ce Allah ya gafarta malam game da ayar azillatan alal mu'minina a'izzatan alal kafirin. Ya ce da yawa daga cikin ma'aikata mummunai za ka samu suna aiki a kamfanoni, galibi kuma na ga kafirai a samansu. Kuma akan sami matsala ta nuna bambanci tsakanin arna da musulmai da neman wulaƙanta musulmai, kuma galibi idan mutum bai yi yadda suke so ba zai iya rasa aikinsa. Ya ya kamata ya yi? Wannan ba haka ya kamata ya zama ba, sai hakan ya zama a sakamakon sakacinmu. Mai rauni da ya samu kansa ya je ya aiki a ƙarƙashin kafiri ba haramun ba ne ba. Kuma dole duk wanda ka yi aiki a ƙarƙashin sa akwai nau'i na kaskanci, amma tilas sai ta kai ka. Kana mai fatan ka samu canji wata rana ka fita daga cikin wannan halin. Sannan kuma abubuwa da su kafirai din suke yi idan suna da kamfanoni na musgunawa musulmai lokacin da suke aiki a wajen, wannan duk rauninmu ne, rauninmu ne ya jawo wannan. Rauninmu ta fuskar gwamnatocinmu. Yanzu misali da aka ce an yi kamfanoni a Kano, ai bai kamata ba a ce wato an ɗauki wani lebura daga wajen Kano ko Jigawa ko Katsina, a ce sai an ɗauko leburan da zai aikin leburanci a kamfanin da aka gina a Kano, a ɗauko shi daga jihar Plateau, wani arne daga Plateau, wani arne daga Akwa Ibom, wani arne daga Ekiti, don ya zo ya leburanci a Kano. A Kano ba leburori?
Akwai.
To amma gwamnatin jiha ce take da ikon ta tsaya ta baiwa kamfani sharaɗi lokacin da zai buɗe kamfani a nan. Dan dole sai da izinin gwamnati, sai da lasisin gwamnati. Dole ne ka ɗauka cewa babu yanda za a yi ka ɗauki wani ma'aikaci sai wanda babu shi a Kano, tun daga lebura har zuwa waɗanda suke injiniyoyi. In babu daga Kano sannan ka kawo daga wani waje. Amma matuƙar akwai asalin ɗan Kano ko ɗan Jigawa ko ɗan Katsina, to ba mu yadda ba ka zo ka ɗauko wai lebura ko mai gadi ma a ce ba za a ɗauki ɗan Kano ba. Wannan ai wulakanci ne. To amma gwamnatocinmu kamar yadda na faɗa masu rauni ne. Wato mu a garin su su waɗannan arna sai su wulaƙanta mu. Babu yadda za a yi ka je ko gadi a baka a Enugu, sai ai ɗan Enugu babu shi tukuna wanda zai gadi kafin kai a baka. Babu yadda za a yi ka je a baka aikin leburanci a wani kamfani, wato a jihar Plateau, matuƙar ba kai arne ba ne, ko a jihar Benue matuƙar ba arne ba ne ɗan wannan jihar, ko a jihar Delta ko wani abun nan da sauransu. Amma su sai su zo nan gurin su cika kamfanonin. Idan ka ɗauki kamfanonin su har duk leburorin da ke ciki galibin su arna ne, in ma banda rikicin da aka yi waɗansu suka gudu. In ka ɗauki waɗanda suke nan dakata galibin su arna ne.
Kaga wannan shine sakaci ta fuskar gwamnatocinmu, su ne za su tsaya su nemo wa mutanen su haƙƙinsu. Kaga waɗansu kamfanoni suna hana mutane zuwa sallar juma'a, ko su sa mutane su rinka jami'in azhar da la'asar kawai, ba matafiya ba, ba ruwan sama aka yi ba, saboda su suna son kada production ya ragu. A ce da an jima ka tafi azhar, an jima kuma ka tafi la'asar, ya haɗa minti 15 ko 20 da na azhar, minti 15 ko 20 na la'asar, wannan inda aiki za a yi rinis nawa za a samu. To kaga wannan ko shakka babu, kamar yadda na faɗa, wallahi laifi ne na gwamnatocinmu, kuma sai Allah ya tambaye su gobe kiyama. Duk jihar da bata yi tsarin da za ta kare martaban mutanenta ba, a ce an zo an buɗe kamfani a Kano ko an buɗe kamfani a Jigawa in akwai, ko a Katsina ko a abin nan, kuma a ce ana wulaƙanta musulmi da ke aiki a wannan aika, wannan rauni kenan ta wannan fuskar. Rauni ta fuska ta biyu shine wato san jiki irin namu din. Za ka samu daga cikin leburorin mu din wanda suke aikin ba wanda yake da juriya da zai iya tsayawa ko amana ma, sai yan kaɗan. Saboda haka wato samun kanmu da muka yi cikin gaskanci, mu ne muka kin aiki da dokokin Allah na san junanmu, ƙaunar junanmu, tsare mutuncin junanmu tun daga sama mu har ƙasan mu. To sai muka zama araha a wurin kafirai, suke wulaƙanta mu a cikin garurukan mu, ballantana kuma in mun je garin su, su samu ɗaukaka a garin su, kuma su zo garin mu kuma su samu ɗaukaka, mu kuma muna gaskantattu. Yake cewa yan bid'a da wannan hadisi suke suna amfani da wannan hadisi wajen bayanin akan cewa wannan tambayar bata fito fili ba, wanda yake da tambayar sai ya fito da ita, wata yellow din takarda ce ya fito da ita fili, ban fahimci tambayar sa ba. Za a iya kafa hujja da maganar kafiri in ta yi daidai da tauhidi? A maganar kafiri ba ta zama hujja, sai bayan an kawo hujja da Qur'ani da hadisi sai a ce kuma kafiri kaza ma ya ce kaza. Amma ya za mu mai da maganarsa hujja? Sai dai shi mu kafa kansa, mu kafa masa hujja da maganarsa, tunda shi bai da Qur'ani da hadisi ba. Matsayin karanta littafin qawaidi, ganin cewa a ciki an ƙayyade siffofin Allah guda bakwai, kuma gashi yau mun ga wata sifa daga cikin siffofin Allah. Wannan kamar maganar ɗan bid'a bid'a haka. Ma'ana dai qawaidi littafi ne da ya ƙunshi bayanin tauhidi, amma ba a tafarkin Ahlus sunna ba. Ka gane wannan. Kasancewar yayi daidai wuri ɗaya, ka je ka bi shi ka ga yayi kuskure waje 10 kuma. To don ne zaka hukunta shi da daidai ɗaya ɗin ko da kuskuren 10?
Da daidai ɗaya.
Qawaidi littafi ne da yake bayanin tauhidi, amma ba a matafiyar Ahlus sunna ba, ba a matafiyar sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in ba, ba a matafiyar su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, su Imamu Ahmad bin Hanbal ba. Shikenan ka fahimci wannan. Da qawaidi da Hayatul Islam da Ummul Barahin da Jawharatut Tauhid, dukkan su suna bayanin tauhidi, amma ba a tafarkin Ahlus sunna wal jama'a, a tafarkin ash'ariyya yan bid'a. Shikenan ya rage naka kai ko kar kai kuma. Tambaya ta ƙarshe, wannan yana magana akan cewa mai ra'ayin Ahlus sunna dangane da shari'a da ake a wannan jiha tamu, domin ranar da gwamna ya rantsar da kwamitin Hisba mun ji an ambaci sunayenku, amma ga shi ba a yin shari'a, amma ba ku yi mana bayani ba. Ina jin bai ji bayanin ba ne ba. To sai ne makasar ya ji.
Assalamu alaikum.
Na.
Karamakallahu. Za shi a kan matafiya guda biyu wanda suke tafiya sai za su yi ƙasar.
Eh?
Za su yi ƙasar. To shi ne ɗaya yake yana limanci. Lokacin suka tada sallah su biyu. To sai mutanen gari sai suka zo. Suka alwalan limamin suka bi.
Sallar
Su matafiya. Bayan ya yi raka'a biyu ya zauna, za su zauna ne.
Wannan ya Tsakaninka da Allah ya faru ne ko kai ne ka suranta haka? Tsakaninka da Allah.
Ya rawa Allah, tambaya aka zo aka yi.
Ya faru ne ko kai ne ka suranta haka?
Ya faru. Mun tambaye mu.
Matafiyi ne yake wa mutane limanci, sai ya raka'a ɗaya. To cikin mamudinsa akwai 'yan gida, da ya raka'a ɗaya ya tashi ta biyu alwalarsa ta warware. To sai ya jawo wani domin ya yi istikhlafa. Da ya jawo wani domin ya yi istikhlafa, shi kuma sai ya yaya karasa. Ba nan ka tsaya ba?
Eh, sai ya ci gaba da sallah.
Karasa.
To za su zauna ne bayan ya raka'a biyu, matafiyan.
Su suwa?
Mai zaman gida ya jawo.
Shi wannan wanda suke tafiya tare da shi zai zauna ne sai bayan ya ciko sannan zai
Kaga wannan tambaya ce mai sauƙi a fikihu, ba ta cikin tambayoyi masu wahala. Kar ma ka ɗauka wannan tana cikin masu wahala. Ka gane ko? Lokacin da kuke bin limami sallah, sai alwalarsa ta warware, sai ya jawo wani don ya ci gaba. Wannan da aka jawo fa don ya ci gaba ba dole ba ne ka bi shi. In ka ga dama ka bi shi, in ka ga dama ka cika kai kadai, duk sallar ka ta yi. Ba wanda ya ce ba sai ka bi shi. Shi wanda yake dole ne ka bi shi alwalarsa ta warware, da haka yayi tafiyarsa. Yanzu ya ƙyale ka da yancinka. Don haka a nan wurin ya halatta lokacin da ya jawo wani, jama'a suna gani suka kame musu ba, su kuma su tura wani, wancan ya ta yi shi kadai, su kuma gashi suna bin wannan. Me da rikici a ciki?
Ba rikici.
Kaga a nan gurin ina yin ƙasar, dama shi ne limami na, alwalarsa ta warware sai ya fita. Da ya tashi jawo sai ya jawo dan gida. Ina ranar dan gida ya je cika kayansa mana, ni dai zan cika tawa ni kadai, ba ruwana da shi, ba bai shi nake ba dama, zan karasa tawa in yi sallama, shikenan. Shi kuma ya je su cika shi da mutanen gida. Kaga ai abu ne zan sauƙi. Na
Mutumin da ya sallar farilla ba tare da ya tada iƙama ba.
ban ji ba.
Mutumin da ya sallar farilla ba tare da ya tada iƙama ba.
Ba tare da yayi ba?
Ba tare da iƙama ba.
Ya bar wajibi, ta da iqama wajibi ne, amma ba rukunin sallah ba ne wanda za a ce in babu shi babu sallah.
Sallar sa ta yi.
Sallar sa ta yi, amma ya yi sabo, ya saba wa Ubangiji da bai yi iqama ba.
Malam, wajen bayanin da kai na ɗazu na cewa mutum zai cika farillai da kuma nafilfili, sannan zai samu kusanci da Allah, Allah ya so shi. To sai malam ya ce mutum zai yi salloli guda biyar, amma wajen bayanin malam bai ce ya yi su cikin jam'i ba. Wasu za su iya ɗaukar cewa
Ai duk lokacin da ba babin sallah nake ba, da haka ba zan je in yi ta yin tafasil na sallah ba.
to na
Idan mun zo babin cewa sallan jam'i kuma wajibi ce, wannan kuma ai idan wannan ne kowace jumla idan ka ce zaka tsaya gindin ta, karatun ba zai yi ba, Idris, hadisin ba zai kare ba. Amma za ka faɗi abin da ya fi fitowa fili na hukunce hukuncen hadisi, amma ba kowane irin abu da ya shiga cikin loko ba.
na
Kai kana nufin ka ce yayi salloli guda biyar kuma cikin jam'i, ai kuma sai ka zo ka ce sai fa in baya da lafiya, sai fa in mace ce, ka shiga bayanin hukuncin sallah
haka.
Dan kowa ne kuma sallar jami'i ta zama wajibi a kansa.
Awo.
Amma hadisin ya shafi kowane musulmi, mace ko namiji, mara lafiya ko mai lafiya, mazaunin gida ko matafiyi, ana ruwa ko ba a ruwa, ya shafi matafiyi. Maganar sallah ta shafi kowa. To amma idan ka ce cikin jam'i, kaga ta shafi waɗansu ne banda waɗansu.
Eh.
Kaga a nan gurin kuma ko dai ka yi bayanin su su duka, ko kuma ka yi bayanin rabi, za a bi ka bashin bayani, kaga ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Na'am. Kai ba zan ansa tambayar ka ba. Kwanaki na baka kaset na ce ka baiwa waɗancan su yi rikodin, ka hana su.
Ai ba tambaya ba. Zuwa yi.
Ba zan ansa ba, Allah ba zan ansa ba, Allah.
Ba tambaya ba ce. Ba tambaya ba ce. Ba tambaya ba ce ba na.
Na'am. Ko mene ne ba? Eh.
Ko akwai wani ladabi na wajen zama a wajen ɗaukar karatu?
Akwai me?
Ladabi ɗaukar karatu, sai ga mutane in an zo karatu, musamman irin karatutukan mu da muke zuwa, mutum sai ga ya so ƙafarsa yana kallon malami ma da ƙafa, ko kuma duka ga ana cusa ƙafafuwa.
Wajen ɗaukar karatu.
To ban sani ba ko akwai.
A ba daidai ba ne ba mutum idan ya je zama cikin ƴan uwansa musulmi, ko musamman zama na ɗaukan ilimi, ya ce zai zama irin wanda ya ga dama. A'a, ya zama wanda ba zai cutar da mutane ba, shi ba zai cutu ba ko ba zai cutar da wani ba, bisa ga ka'idar la darar wa la dirar. Idan ya ce sai ya bubuɗe kafarsa kamar yadda yake zaune a gida a fara shi, kaga zai cutar da wani. Wani ba zai so kana dogara shi da kafa ba, dan nau'i ne na wulakantarwa ko rashin kimantawa.
Ƙwarai.
Haka wani zai ji kare na kana shuri na da kafa.
Har taka ma suna yi.
To wannan bai dace ba.
Musamman kuma a majalisin ilimi ya kamata mutum ya zauna. Wani kuma yana son sai ya sake a wurin zama, shi kuma zama na sakewa ya danganta, rashin yawan jama'a ne zai saka sake. In an takuru da yawa dole ba za ka ji ka sake din ba, amma sake haƙuri bisa ga haka wani ƴan mintuna ne da an jima kowa ya tafi sa gida. Da kuma tunda Allah ya ce idza qila lakum fafsahu fil majalisi, idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum. In ka yalwata wani ya shiga, kai ma Allah zai yalwata maka. Haka nasin Qur'ani ya ce. To sai mutum ya yalwata wani ya shiga. Amma mutum ya irin jin wutar mara kani ɗin nan ya babbaki haka, kada ba daidai ba ne ba auren kanka.
Ko miƙe ƙafafunsa.
Ya ko ce dole sai ya miƙe kafafunsa. Magana ta ƙarshe, wancan wanda yake magana akan cewa ba a shari'a a Kano kuma an sa sunan mu a ciki, wannan ina jin bayani ya riga ya gabata daga baya. Shi ma dai kawai tsokana ce, so yake ai wata magana da yake son a yi kuma ba za a yi din ba. Amma dai duk wata magana da ya kamata in faɗa ga wannan na riga na faɗa a baya.
To ne alƙawarin ba
Sannan kuma ba a shari'a laifin waye?
gwamnati ne.
Kowa yana da laifi.
Laifin waye da ba a shari'a?
Laifin hukuma ne, hukuma, laifin hukuma ne.
To a bambance ranar tashin kiyama,
Laifin hukuma ne.
a bambance ranar tashin kiyama. Wato game da batun shari'a, wato abin zai baka tsoro ƙwarai da gaske.
Eh.
Har yanzu idan ma mutum ya zo yana ce mun a je a yi rigima a yi shari'a, sai wani ka kasa gaskata shi. Duk wanda suka fi kowa rigimar a yi shari'a mun gansu a cikin harkar wannan, kuma ba ma sa san yanzu ka zanto cikin waɗanda zaka cewa gwamnati sai an yi shari'a. Wanda suka fi kowa zagin Kwankwaso da su yanzu ake duk abin da ake, kuma ba sa cikin ma waɗanda su ce dole sai an yi shari'a. Abin yana da ban tsoro. Yanzu ya kai matsayin da sai ka kasa ma gaskata wanda za ku tafi da shi wai ku yi tafiya da za a kai gaci. Duk wanda suke tara tsida fa duk suna nan da ransu, duk suna nan a cikin gwamnati. Allah dai rufa asiri. Wata rana kwaji wani a yanzu ba za ku ji. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.